Gwamnatin tarayya ta ce za ta biya ma'aikata mafi ƙarancin albashi naira 62,000, sai dai kuma gwamnoni sun ce 60,000 ɗin ma su ba za su iya biya ba. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Gwamnatin tarayya ta yi wa ƙungiyoyin ƙwadago tayin naira 62,000 a matsayin mafi ƙanƙantar albashi a maimakon naira 60,000 da ta yi musu tayi tun da farko. Matakin hakan ya zo ne bayan shafe sa'o'i da ɓangarorin biyu suna tattaunawa kan mafi ƙanƙantar albashin, sai dai kuma ɓangaren nata ƙungiyar ta ƙwadago ta rage zuwa naira 250,000, saɓanin naira 494,000 da ta ambata a baya da gwamnatin ta buƙata. Farkon makon nan ne gwamnatin tarayya ta buƙaci ƙungiyar ƙwadago ta janye yajin aikin da ta fara, bayan da gwamnatin ta alƙawarta yin ƙari kan naira 60,000 ɗin da ta yi a makon da ya gabata. Sai dai kuma ƙungiyar gwamnonin ƙasar ta fitar da wata sanarwa da ta ce gwamnonin jihohin ƙasar ba za su iya ma biyan naira 60,000 ɗin da gwamnatin tarayya ta yi tayin biyan ma'aikatan tun da farko ba. Rahotanni sun bayyana cewa ɓangarorin biyu sun tashi ba tare da cimma matsaya ba, sai dai kuma sun amince a ci gaba da tattaunawar domin samun daidaito. A baya dai gwamnatin tarayyar ta ba da kwanaki guda 5 da za su gana da 'yan ƙwadago ɗin, inda ake sa rai za a cimma matsaya a wannan Juma'a da ta gabata. Sai dai har kawo yanzu ga shi lamarin kuma ya ci tura. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da wani sabo da dumi sa a tashar tamu ta ARA Digital.